Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu, wanda ni Idris Abdallah Bako zan gabatar daga mu na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. A jiya Litinin 6 ga watan Maris, Ghana ta gudanar da bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai a birnin Ho da ke yankin Volta. Bikin wannan shekarar, wanda aka yi wa taken "Haɗin kanmu, ƙarfinmu, manufarmu", ya samu halartar wato shugaba Umaru Sissoco Embalo na ƙasar Gini Bissau, kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin arziki na yammacin Afirka wato ECOWAS, a matsayin babban bako na musamman. Mahmud Abdulmumin na ɗauke da sauran rahoton.
Fiye da mutum 5,000 ne daga yankuna daban-daban na ƙasar Ghana, a cikinsu har da jami'ar diflomasiyya da shugabannin addinai da shugabannin gargajiya da sauran baki na a cikin taron bikin samun 'yancin kai da yankin Volta ya samu nauyin shiryawa a karon farko a wannan shekarar, inda aka gudanar da faretin samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Kimanin jami'an tsaro 22 ne aka zabo domin gudanar da fareti daga ma'aikatun tsaro daban-daban, a yayin da aka ɗauko ɗalibai 12 daga kowace makarantar boko a yankin Volta. Da bataliyar soji na 66 da ke Aho sun shiga a cikin wannan faretin da suka bi a gaban shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo domin nuna girmamawa zuwa gare shi. A yayin jawabinsa a bikin cika shekara 66 bayan samun 'yancin kai wanda aka shirya a garin Adaklu da ke a yankin Volta, shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya faɗa cewa haɗin kai da kishin ƙasa shine dalilin gudanar da bikin samun 'yancin kai a yankin Volta da samun kiyayewar Allah da taimakonsa a cikin addu'ar ci gaban ƙasa. Shugaba Akufo-Addo ya ce ya kamata mu haɗa kanmu da taimakon Allah Madaukakin Sarki, sabili da tsarin mulkin dimokuraɗiyya ce mafi dacewar gudanar da tattalin arzikin ƙasa da zai samar da wadata da al'umman ƙasar Ghana ke buƙata. Ya ce kamata ya yi mu ci gaba wurin tabbatar da cewa babu wani yaro da za a hana masa samun ilimi mai inganci a cikin manufar gwamnati na samar da ilimi a kyauta na Free SHS Policy. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya shawarci al'ummar ƙasar Ghana da jam'iyyar gwamnati cewa muna iya cin amfanin samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka idan muka ƙara mayar da hankularmu a kan gudanar da aiki da daina son kai da raba kan al'umma a fannoni daban-daban na ci gaban ƙasa. Ya ce shugabancin siyasa wani nauyi ne da ya rataya a wuyan shugabanni da aiki domin sake mayar da ƙasar Ghana ta zamo babban ƙasa kuma mai ƙarfi. A cikin shekarar 2017 ce Shugaba Akufo-Addo ya ɗau matakin shirya bukukuwar samun 'yancin kai a manyan biranen yankunan ƙasar Ghana da nufin haɗa kan al'umma da bunƙasa tattalin arzikin waɗannan yankunar ga masu sha'awar yawon shaƙatawa a faɗin ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar Ghana na farko, Dr. Kwame Nkrumah ne ya ayyana samun 'yancin kai na ƙasar Ghana har abada daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya, wanda ya shiga a cikin tarihin siyasar ƙasar Ghana. Tun wannan ranar, a kowace ranar 6 ga watan Maris, al'ummar ƙasar Ghana a ciki da wajen ƙasar Ghana na bikin zagayowar wannan ranar da shirya bukukuwa masu yawa, wasunsu na ci gaba da gudana a tsawon watan Maris.
Sunday. And thus, Ghana, your beloved country, is free forever. From now on, there is a new African in the world. That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. I want you all, those who have hats on, to take off your hats and let the band play our national anthem. And from now on, that national anthem is the national anthem of the Gogo to be played on all occasions.
A ƙarshe, gidan talabishin na Gaskiya TV da Gaskiya Plus na taya al'ummar ƙasar Ghana a ciki da wajen ƙasar murnar zagayowar cika shekara 66 bayan samun 'yancin kai daga ƙasar Birtaniya a wannan ranar. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
A wani ɓangare na bikin murnar cika shekaru 66 da samun 'yancin kai a nan ƙasar Ghana, hukumar kula da ilimi na gundumar Ayawaso ta Gabas ta gudanar da bikin Kidi March and Cultural Festival karo na biyu a makarantar Kanda Cluster of School da ke Nima a birnin Accra. Bikin ya samu halartar dukkan makarantun boko da ke gundumar. Har wa yau, Mahmud Abdulmumin ya sake dawowa da ci gaban rahoton.
Wannan ne karo na biyu da karamar hukumar take gudanar da bikin samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, inda ɗalibai da ke a wannan karamar hukumar take haɗa kanta domin aiwatar da karatuttuka daban-daban da malumarsu suka koyar da su a gaban sauran ɗalibai da iyayensu. Waɗannan makarantu sun haɗa da makarantar boko ta Kanda EMA Basic da 37 Military Basic da Nima Presby da Flagstaff House Basic da Nima 1 Basic da St. Kizito Basic da Islamic Research Institute wato Research da Ring Road Estate 1 Basic duk suna a cikin jerin waɗannan makarantu. A cikin fannoni da ɗalibai suka nuna kwarewa har da harshen Faransanci da tsara wakoki da iya rawa da nuna iya shiga da kwalliya wato modeling da rawar gargajiya na Kpanlogo da rawar Bobobo na al'ummar yankin Volta da rawar takai na jihar Arewa da sauransu. A jawabin daraktar ilimi na karamar hukumar, Miss Adiza Tasa, a yayin hiranta da wakilin Gaskiya Plus ta fada cewa:
It is a dream that has come to pass. We started this last year, and this year I think we have added a little fresh to it. And we plan to make it an annual event.
Lalle wannan mafalki ne da ya zama gaskiya. Mun soma a shekara da ta shige kuma mun samu ci gaba da kara wani abu a cikin gudanar da bikin wannan shekara da nufin gudanar da wannan bikin a kowace shekara. Har idan muna burin samun yayanmu su yi tunani kamar al'ummar Ghana. Sai dai ya kamata mu koyar da yayanmu yadda za su zamo 'yan kasa na ƙwarai. Ba komai ne za a iya karantar da su a cikin fasali ba. Sabili da haka muke ɗaukan wannan Ranar a matsayin ranar koyar da 'ya'yanmu domin tunawa da zamowa 'yan ƙasa na gari. Sabili da haka, ina kira zuwa ga malumma da iyaye na ci gaba da koyar da 'ya'yansu yadda ya kamata domin su kasance 'yan ƙasa na gari da ƙasa mai samun ci gaba.
And at home, whatever they are doing, they should encourage them to do it and do it better. We have a lot of people in it. So since we have a lot of it, we'll learn a bit of everybody so that at the end of it, we'll have a very wide horizon.
Sai dai wasu jama'ar da suka halarci wannan bikin samun 'yancin kai sun tofa albarkacin bakinsu inda suke cewa.
Na farko, ina yi ma Allah godiya da ya nuna mana wanga rana. Na biyu kuma, godiya zuwa ga malumma duka baki ɗaya, domin gaskiya malumma su train, su gwada, su karantar da yara kuma su kara musu wanga karatu ba ƙaramin aiki ba ne. Gaskiya sun burge mu. Sun burge mu. Yau Ghana na buki shekaru 66. Gaskiya muna rokan Allah mu ci gaba, mu fi inda muke, yaranmu kuma su zama manyan gobe da muke fariya da su. Cikin abin da muka yi, mun ga yaran sojoji, mun ga waɗanda suka zo suka march. Gaskiya sun burge mu sosai. Muna rokan Allah, Allah kuma ya taimaka ma iyayensu, su taimaka ma malumansu da teachers su. Mutumi guda bai yayi, mu duka muna buƙata mu kara ma juna ƙarfin gwiwa, mu iya mu achieve abin da muke so ma kasan Ghana.
Wallahi, shan say I'm even speechless. Why? Because abin da muke expect mun gani more than that. Wallahi yaranmu, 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 shi mu ce Allah ma yaran albarka. Especially yaran zango mu suka participate program ga. Wallahi iyaye ana ƙoƙari ƙwarai. An yi ƙoƙari ƙwarai saboda special teachers ma sun yi ƙoƙari suka gwada ma yara abin da ya kamata su yi, kuma sun yi. Iyaye kuma sun yi ƙoƙari saboda sutura na suka ma yaran, an yi ma yaran sutura, sutura kuma masu kyau, kyawawan sutura ma yaran kuma an yi kyau. Roƙon Allah da muke yi ne, Allah sa sabon shekara abin da da a yi ya fi haka. Wallahi abin da za a yi next year, ya kamata iyaye kowa ya tashi ya zo ya embrace wanga rana kuma, saboda ka ga abin da yaron ka ke yi. Kaga in yaro na wani abu, iyaye na kallo ko iyaye na kusa da wurin, yana bari yaron yana samun ƙwazo, yaro na jin daɗi a ce ga mace na zaune, kaga ne ko kaga yaro na jin daɗi abin da yake yi, sai yaron kuma na samun himma. Ko menene kake yi, iyaye in suna tare da yaran su, abin da yin kyau ya fi hakan. Bisa mun gode ma Allah dai da Allah dai kan mun ga ranar muka zo muka embrace wannan program. Allah kai mu sabon shekara lafiya. Kuma mun gode iyaye, Allah ma iyaye duka albarka. Yaran da ke kan hanya kuma zuwa school, don Allah iyaye a duba a bari yaran su zo school.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Nima, Accra.
Masu haɗa kan mata na jam'iyyar NDC a yankin Ashanti sun yi Allah wadai da amfani da sunayensu da aka yi wajen siyawa Dr. Kwabena Duffuor, ɗaya daga cikin masu aniyar shiga takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC. Suka ce su ba da izininsu aka yi hakan ba, kuma suna tare da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ne. Sun bayyana hakan ne yayin wani taro da suka gudanar da manema labarai. Hamza Adam, wakilinmu daga birnin Kumashi, na da ci gaban rahoton.
Mai tattaro matan jam'iyyar NDC a mazaban Asawase, Hajiya Rahmatu Sakib, ta fada wa Gaskiya TV a cikin wani taron da suka gudanar da manema labaru a ƙarshen makon da ya gabata cewa suna tare da John Dramani Mahama, kuma babu wani abin da zai sauya wannan mataki da suka ɗauka.
Ashanti Regional Women Organizer ta je ta pick form ta ba babanmu Kwabena Duffuor, wai Ashanti Regional Women's Wing. Ba mu da labari, ba mu da labari abin da ta yi na yasa mu Asawase babanmu ne JM, kakanmu ne, yayanmu ne, kominmu ne. Kuma Asawasin ga yana da gida Asawasin ga. Akwai gidan da ya fito Asawasin ga NZ 32.
Gidan shi kenan. Shi yasa ba mu zama a doki wanga magana a kwaba ma Ashanti Region. Ashanti Region duka baki da ya ci wani Asawase. Muna tare da shi yau, muna tare da shi gobe. Babanmu JM, ba mu san wani ba she shi. Don aikin da ya muna Ashanti Region, in ba mu gana ko'ina ba, mun gana Asawase. Asawase Market gashi ya yi muna. Muna da senior high school daga Pakusu ya yi ya ajiye muna. Muna da abubuwa da yawa da ya muna cikin Ashanti Region ga. Shi yasa JM muna tare da shi yau, muna tare da shi gobe. Da ni da matan Asawase duka mun doki support mu 100% mun bashi. Kuma yau na kafa campaign team. Campaign team mu JM, ni da mata nan ga duka muna cikin campaign team. JM ya sauko Ashanti Region ga, inda zai sa kafa duka ni da mata nan ga muna wurin. Insha ma Allahu. Shi yasa, salamu alaikum.
Sai dai wasu mambobin jam'iyyar sun tofa albarkacin bakinsu.
Ashanti Regional Woman Organizer, ba mu yi ra'ayin da abin da ta doki magana ta yi ta yi ba, don ba mu da labari. Ta doko ta ce muna kaman wai Ashanti Region Woman Organizers duka muna da sanin abin da ta yi. Mu kuma bai muna ba sam, ba mu yi ba sam sam sam, bai muna ba. Ko mene ta yi shawara da mu, don Ashanti Region nan ba na ita kadai ba ne. Ashanti Region na mutane na mu duka ne. Tutura Asawasin gade babanmu ne John, kakanmu ne, komin mu ne John. Ba mu da wanda ya kai John, ba wani da muka sani kaman John. Don yau ko wani ya zo ya siya da maganan John, me shi zai yi magana da shi? Bai dokan abin da John ya yi ya ce kaman zai doki ya kamfe da shi. Yasa dole John muke so. Ga Tafo ya gina, ga Atonsu ya gina, ga Pakusu, ga kasuwa Asawase, ya yi ababa da yawa, ga Kejetia. Shi yasa dole John muke so, mu ba mu san kowa ba, shi John muka sani. Da yardan Allah John za mu bayar. Suna so ba su, mu dai John muke so. Ba mu yarda da abin da ta yi ba sam.
Mutum huɗu ne suka kudurta aniyar shiga takarar shugabancin jam'iyyar a zaɓen cikin gida da ke gaba. Sun hada dai da John Dramani Mahama, tsohon shugaban ƙasa, da Dr. Kwabena Duffuor, tsohon ministan kuɗin ƙasa, da Kojo Bonsu, tsohon shugaban gundumar Kumasi, tare da Ernest Kweku Krobia, ɗan kasuwa. Sai dai a ranar 13 ga watan Mayu ɗin bana ne ake sa ran za a gudanar da zaɓen domin fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC a zaɓen shekarar 2024 da ke nan tafe. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Gamayyar ƙungiyoyin lamuni masu zaman kansu na Musulunci a Ghana ta gudanar da taronta na shekara a birnin Kumasi, inda ta jaddada ƙudurinta na ƙara baiwa gwamnati haɗin kai wajen taimakawa al'ummar Ghana ta hanyoyi da dama. Har wa yau wakilinmu na birnin Kumasi, Hamza Adam, na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da aka gudanar a zauren Islamic Education Unit ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin ba da lamuni a Ghana da ma wasu jami'an gwamnati, ciki har da Sheikh Haidar Adam Idris, jigo a ƙungiyar ta Musulmi, da coordinator raya tsakiyar birane da ci gaban zango a Ghana, Honorable Bin Abdullah Banda, da ma shugaban majalisar La'ala Lid-Da'wat wal Buhuth al-Islamiyya, Sheikh Muhammad Sala, da dai sauransu. Yayin jawabinsa, a Sheikh Muhammad Kamil, mataimakin shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a a Ghana, ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin tare da yin haƙuri da juna. A faɗarsa, wannan ne hanya ɗaya tilo da zai taimaka gamayyar ƙungiyoyin ya dawwama.
Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ke rabawa, Allah ke yi. Shi yasa lokacin da mutum ya koma wannan wurin nan, kana wasa, sai ka fara wani hali da yake ba shi ne ake so ba. Shi yasa ina roƙo saboda Allah, irin wannan abin nan mu daina shi. Allah ya yi kowa, kullum ka tashi ma daga gida ma, in ka yi haka hannunka ma, kana gane kaman tafiyan nan ba daidai ba ne. Yaranka da ka haifi gida, in ka duba su duka ma kuma ma ba daidai ba ne. To ya kake son kowa ya daidai? Bai yi. Sai mu yi haƙuri, in ya so mu kama junanmu, in na yi kuskure ka nuna mini, ka yi kuskure nuna maka, mu fidda hasada, mu fidda kyasa, mu fidda kiyayya, mu Bari komai mu je da ya kamata mu haɗa kai. Kar mu zo muna haɗa kai, ni ban so haɗin kai baki. Alkan mu muna haɗa kai, mun haɗa kai, amma baki ke magana, amma aiki ba ka gani shi. Ni wannan abin da ni ban so shiga, domin me? Domin kana ma kanka ha'inci, kana ma kanka karya. Ya kamata yi mu yi na gaskiya. In za mu yi, mu yi hakan. In ka yi, ka yi, ba ka yi, ba ka yi ne, ka bari. Amma ka saura Konongo kaya, ba ka azawa, ba ka bari a wani kuma ya aza. Konongo kaya.
Shi kuwa a Sheikh Hidar Adam Idris, jigo a ƙungiyar, ya gabatar da nasa tsokaci.
Hadafi da nufi wannan taro da muke yi shine NGOs, Islamic NGOs da muke da shi, su ƙoƙarin da su ma za su yi su taimaka wanda kuma da su ma suna yi. Da muna zama coordinator ya yi magana tun da aka fara irin waɗanga organizations da taimakon da suke cikin gari ba yau ba ne. Amma gwamnatin yau sun ga kaman mu zo tare. So mu kuma nan mu san juna, kuma irin taimakon da za a rinka yi cikin batun education, batun health, batun social, shanin zaman lafiya, shanin a develop mutum Ghanaian wanda yake gobe shi ma zai yi useful ga kasa. To duk wanga shine hadafin duka. To babu shakka cikin ayyukanmu akwai wasu abubuwa sukan fi karfinmu, kamar wani kyauta ya zo daga waje ne, kamar yadda duniya duka ana ba da kyauta, gwamnati ma ana aiko masa, amma da yake gwamnati shi clear abin, amma mu nan shi mun nema kuɗi, wasu ma a ce duty, sai an yi duty, sai aka to wangan nan samun cooperation ga da batun Zango Secretariat ga, to ya taimaka mana ya so komai ya zo ya zama ya mun sami shi sauƙi, ba na sayarwa ba ne, na free of charge ne da za a ba mutane.
Honorable Bin Abdullah Banda, coordinator raya tsakiyar birane da ci gaban zango a Ghana, ya tofa albarkacin bakinsa inda ya jaddada ƙoƙarin da gwamnati za ta yi domin tabbatar da cewa wannan ƙungiyar ta dawwama.
Abin da ya sa wanga taro ke da muhimmanci, in ka dubi tarihin Zango Development Fund da Zango Development Secretariat, manufan gwamnatin NPP ne a samu ci gaba, developmental project a cikin zangonninmu duka. A wannan aikin guda gudan nan shine Islamic NGOs su kuma suke yi. Don shi muka samu Zango Development Fund da Secretariat da Islamic NGOs a wuri guda, muka samu daidaituwa a cikin ayyukanmu da ayyukansu. Ba abin da za mu samu duplication a wuri guda ba. Menene nake nufin duplication? Misali, in Zango Development Fund suna son su je da wani ci gaba a gari na Abufuwa, misali rijiya she, in ya zamanto Islamic NGO ɗaya daga cikin su, ita kuma tana da manufa ta je da wannan same rijiyan nan daga Abufuwa, it means za mu samu duplication a wuri guda kenan. Watakila akwai wayansu wani wurin da su kuma suke da rashin wannan rijiyar nan, suke bukaci wannan rijiyar nan. Don shi in kowane time mu da su muna magana, speaking on the same wavelength or being on the same wavelength nan, abinda su suke da shi mu mun gane, abinda mu kuma muke da shi su kuma sun gane. Wurin da muke so mu je da developmental project duka, domin sun sani, domin mu kuma mun sani, zai bar mu samu daidaituwa da coherence a turance a cikin ayyukanmu.
Mahalartan taron, ciki har da sakatar na wannan kungiyan, sun gabatar da tsokaci.
Taro shine general meeting na ainihin Coalition for Islamic Humanitarian Organizations Ghana. Mun kafa wannan ƙungiya kamar shekara ke ga. Mun zone Ghana guda uku. Muna da zone 1, shine wayanda suke bakin teku, zone 2 wayanda suke sakiya, zone 3 wayanda suke ainihin tudu. To mun yi meeting zone zone na zone 1, zone 2, zone 3. Wannan meeting ga shine mu hada zone 1, zone 2, zone 3 duka wuri ɗaya, ya so mu tattauna yadda za a yi wannan coalition ya samu ci gaba, kuma mu san junanmu, mu san irin tafiyan da za mu yi mu cimma gurin abin da muke nema. Kamar yadda bai buya ma jama'a ba, Islamic Humanitarian Organization suna aiki sosai a cikin mu, amma ba haɗin kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba samun taimako wurin gwamnati. Na uku, Akwai problems da yawa da suke da shi a wurin hukuma. Yanda za a yi a magance wanga matsalolin ga duka shine manufan ainihin assasa wanga coalition, insha Allah.
A ƙasar Najeriya kuma, amfani da tsarin hada-hadar kuɗi ta intanet na ci gaba da samun karɓuwa a jihar Kano tun bayan sanar da tsarin takaita amfani da takardun kuɗi a faɗin tarayyar Najeriya. Wakilinmu daga birnin Kano, Anas Ramadan, na ɗauke da ci gaban rahoton.
A baya dai Bankin Duniya ya ce kaso 35 cikin 100 na mutanen Najeriya ne ke amfani da hada-hadar kuɗi ta yanar gizo, wanda a yanzu jama'a ke ci gaba da amfani da shi a mu'amalolinsu na yau da kullum. Tsarin dai na samun karɓuwa ne biyo bayan takaita amfani da takardun kuɗi da canza fasalin takardun Naira 1,000, 500 da kuma 200 da gwamnatin tarayya ta yi a watannin baya. Masu amfani da bankunan yanar gizon dai sun ce sun karɓi tsarin ne sakamakon matsalolin da suke fuskanta na cunkoso a bankuna da kuma ƙarancin takardun kuɗi.
Gaskiya a gaskiya muna farin ciki da samun internet banking ɗin nan da ake yi kwanan nan, domin ya kawo mana sauƙin facilitating ɗin business ɗinmu. Da saka kuɗi zuwa banki zuwa banki yana zama mana very difficult, amma tun da aka kawo zancen internet ɗin nan, internet banking wanda zaka buɗe data ɗinka kurin ka yi transferring, ya zama mana da sauƙin ayyuka, ya zama mana da sauƙin komai. Kai, ko abu za mu siya yanzu ba mu da tantama. Muna cewa gaskiya mun gode Allah da wannan canji da ya zo mana.
Amfanin da wannan banking system ya mun na e-naira su wannan shine ya fi wannan bankunan da muke amfani da su, saboda yanzu ana matsalar network, shi kuma babu matsalar network, ana sa ma kuɗi yana tafiya, ba charges ba komai, saɓanin banki da aka kawai za a dinga ciccire ma kuɗi a banza wofi. Saboda haka na ba mutane shawara, gwara ma mutum ya zama awareness, ci gaba ne ya zo mana, a daina shiga duhu ana cewa wai wani e-naira za ko wani Opay ko Capda za a gudu da kuɗin ku, duk ƙarya ne.
Su ma masu sayar da kayayyaki sun ce amfani da bankin yanar gizon yana sauƙaƙe musu matsalolin da suke fuskanta a kasuwancinsu.
So alhamdulillah, gaskiya dai da farko dai akan maganganu yadda muke fama da network na sauran harkar banki. So alhamdulillah, kasance kuma yanzu shigowar internet banking ta kawo mana sauƙi matuƙa, saboda sakamakon shigowar ta zaka ga cewa idan ka tambaye shi kaza ne da shi, ya ce yes, internet banking ne da shi, za ga at once ya tura ma kuɗi kuma kuɗi ya shigo. Sakamakon kuma ɗaya ɓangaren da ba shi wancan ɗin ba, sai ga an ɗau long time, wani ma ya gaji ya gaji da jira, yana ce ma ya tura ma amma bai shigo ba. Amma magana ta domin Allah, internet banking ya kawo mana sauƙi sosai game da harkokinmu da muke na business ɗin.
Ni dai wannan abun gaskiya na ji daɗin yi sosai, saboda yana taimaka min wajen sana'ata, wanda mutum ko ba shi da kuɗi ma zan ɗauke shi ya tura min kuɗi na, kuma in tafiya ta, shi ma ya tafiya ta zama ko wajen sayayya na je, ina ba da wannan internet banking in yi sayi abin da na ga dama da kuɗi da internet bank ɗina, in tafi gida da shi.
Ammar Aminu Aliyu Fage masani ne game da tsarin hada-hadar kuɗi ta yanar gizo da ke kasuwar 'yan canji a jihar Kano, ya yi ƙarin haske game da mahimmancin amfani da tsarin ga ƙananan 'yan kasuwa.
Internet banking yana da amfani da dama ga masu ƙananan sana'o'i da kuma manyan sana'o'i. Shi kansa lokaci abu ne mai muhimmanci a gurinka. Idan kana amfani da internet banking, baka da buƙatar sai ka je banki ka bi layi ko ka je ATM ka bi layi domin tura kuɗi ko cire kuɗi. Idan kana amfani da internet banking, za ka yi transfer kuɗinka zuwa duk wani account da kake so a ƙanƙanin lokaci kuma zai je. Za ka duba gaba ɗaya statement na transaction ɗin da kai a wata ko a shekara ko na kwana nawa kake so. Ma'ana adadin gaba ɗaya kuɗin da ka kashe ko wanda suka shigo account ɗinka a wayarka a hannunka, ba tare da ka je banki ka bi layi ka anso takarda kuma an cire maka charges na wannan takardar ba. Shi internet banking amfaninsa yana da yawa. Inda amfaninsa yake da yawa, za ka iya yin transaction ranar da ba ta banki ba, za ka iya yin transaction ƙarfe 1 dare, za ka iya yin transaction lokacin banki da lokacin da ba na banki ba. In aka turo maka kuɗi ko baka ga alert ba, in kana internet banking za ka iya buɗe wayarka ka kalla ba tare da ka jira alert ɗin ya zo ba, saboda kakan iya yin transaction a samu sati ɗaya ma wani bin alert bai zo ba, kuma kuɗin yana account ɗinka. So da haka internet banking yana da muhimmanci ga manyan sana'o'i da ƙananan sana'o'i.
Dr. Abdulnasir Yola, malami a fannin tattalin arziki da ke Jami'ar Dutsen jihar Jigawa, Ya ce.
To, shi cashless policy yana da amfani. Abin da ya sa masana suka yi ta faɗan illarsa a Najeriya shine kamar Najeriya bata shirya masa ba ne. In za ka cimma wani abu a cashless policy, sai kana da issue na kyakkyawan internet da kuma financial literacy da financial inclusion. Waɗannan dalilan da ba su samu a Najeriya ba shi yasa masana suke ta cewa kamar Najeriya bata shirya masa ba. Amma ainihin shi kansa abu ne da yake da muhimmanci sosai, yake da amfani. Saboda ɗaya daga cikin koken da shi babban bankin Najeriya yake, abin da ya fi ci musu kuɗi shine kamar buga kuɗin da kuma sufuri wajen kai kuɗaɗen ƙasashe. Amma shi kaga cashless policy, ɗaya daga cikin amfaninsa wannan zai rage babban banki kashe wannan kuɗin. Sannan amfani na biyu da zan faɗa shine kamar zai taimaka wajen sauƙaƙa kasuwanci. In akwai effective internet, to kasuwanci zai kasance cikin sauƙi, kamar yadda yanzu za ku ga mutane kowa yana amfani da kati cikin sauƙi ka kai kasuwancinka in har internet ɗin ya yi aiki yadda ya kamata. Sannan zai taimaka wajen tsaron ƙasa. In muka yi duba za mu ga cewa tun da aka fara shi harkar wannan cashless policy, kamar harkokin kidnapping sun ragu. Sannan kuma duka wani transaction da za a yi a hukumomi kamar hukumar 'yan sanda da su EFCC za su dinga monitoring. Hakan zai rage yi wa tattalin arziki zagon ƙasa da ake yi.
Dr. Abdul Nasir ya yi kira ga jama'a da su karɓi tsarin kuma su nemi iliminsa kafin fara amfani da shi. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
A makon da ya gabata ne Kotun Kolin Najeriya ta yi watsi da ƙudurin nan na haramta amfani da naira 500 da kuma naira 1000 har zuwa ƙarshen Disambar shekara ta 2023. Akan haka ne muka ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya, ga kuma abin da suke cewa.
Mai sunana Muhammad Awwal Yunusa. To, gaskiya ra'ayina akan wannan canjin kuɗin shine wannan abu ya zama wasa da hankali. Ya zama kamar ma da mu ban ma san me muke yi ba. Kawai ko tana wasa da hankalinmu, ita ma tana wasa da hankalinmu. Gaskiya babu abin da ke so shine a samu matsaya guda ɗaya. Idan babu kuɗi, mun san babu. Tunda har mun yi haƙuri mun ci gaba da sabgogin mu gaba ɗaya. To kuma za a zo a ce an dawo da an san wannan tsohon kuɗin. Bayan mu har mun riga mun haƙura. Which means ana so a ƙara saka mu a cikin matsala ne. To, har ga Allah mu ba mu ji daɗin wannan abun ba. Kuma abin da muke so shine me? A samu matsaya guda ɗaya. Kawai shine a samu matsaya guda ɗaya. Idan an sa, an sa, idan an daina an sa, musa an daina an sa. A daina mana wasa da hankali.
Yauwa, da farko suna na Rabiu Aliyu, an fi sani na da Top Guy. Gaskiya abin da nake so in faɗa a nan gurin, ra'ayina, gaskiya ni ina goyon baya 100% a ci gaba da karɓar wannan kuɗin. Saboda hakan shi zai sa mana kwanciyar hankali da rashin kyamatar juna, da kuma su kansu kuɗin ma kaga za su ƙara wadatuwa. Saboda haka gaskiya muna ƙara godewa duk wanda ya kawo wannan shawara akan hakan, gaskiya ya yi daidai. Kuma dole ne talakawa za su so shi domin ya kula da su. Saboda gaskiya da dama yanzu kuɗaɗen nan tsofaffin nan akwai su a hannunmu da dama, amma mun rasa yadda za mu yi mu je mu canja su. Amma yanzu da wannan abu ya zo na cewar ana ganin za a iya ci gaba da karɓar wannan abun, gaskiya mun yi farin ciki sosai har ga Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Okasha. Wannan sauyin kuɗin ya janyo mana koma baya sosai saboda abun ba a yi shi kan tsari ba. Yanzu kuma an dawo mana da maganar cewa kotun Najeriya ta koli ta ce a dawo a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi, amma ta saka wani lokaci na 31 ga Disamba. To wannan lokacin kuma idan ya zo, sai nake ganin kamar za a ci gaba da irin zillumin da aka yi na wannan lokacin da aka saka mana na a dinga guje-gujen kai kuɗi banki, kuma babu kuɗi a hannun mutane. Kuɗi ya yi mutane wahala a hannunsu, da kuɗinka yana account ba za ka iya amfani da shi ba.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku ga mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ku ci gaba da bibiyan a kafofinmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Ni ne naku kamar kullum, Idris Abdallah Bako, na gabatar da shirin.